العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna nan ci gaba da karatunmu na Al-Akhdari. Mun tsaya gurin da yake cewa wa aklu amwalin nas bi ghairi tibi nafsi. Yana daga cikin abubuwan da aka haramta wanda malamai suka ce in mutum zai iya kiyaye waɗannan abubuwa ya daina su, to nan take ya zama waliyin Allah. Domin ba kuma gane wilaya, man kana lillahi mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Wanda ya kasance mai takawa mai imani, to shine waliyin Allah. To waɗannan munanan ɗabi'o'i masu datti, inda mutum zai wanke kansa ya ɗauraye tas ya ba su, to da ya yi wa kansa gyaɗan ma da tafi gaba da ta dogo. Wa aklu amwalin nas, ya ce da cin dukiyoyin mutane. Mutum haramun ne a gare shi ya ci dukiyar ɗan uwansa mutane ko da ba musulmi ba ne, bi ghairi ba. Sai wata hanya ne mutum zai ci dukiyar ɗan uwansa? Ta hanyar daɗin rai, ya baka kyauta, ya baka sadaka, ya baka bashi ka biya, an wato ku yi kasuwanci ka ci riba, ka tsinta kai shekara kana ci giya ba ka samu mai shi ba, nan ma an ce ka iya ci bayan shekara guda kenan. An faɗi hanyoyi wajen guda 31 waɗanda ta nan ne in ka ci dukiyar mutum to ainihin wato ka ci halal, kai masa aiki ya biya ka, kai masa ƙwadago ko wani faranci, duk da kaga dukiyar ka ci, amma da ni da nafsi, da daɗin rai. In shi ɗauka ya baka da daɗin rai, in kuka kasuwanci ya siya ka siyan masa na ma da daɗin rai. In wato ainihin wato duk wata hanya dai da mutum zai miƙa maka dukiyarsa yana mai daɗin rai da yin haka, to wannan fakuluhu hani'an mari'a, a cikin daɗin rai. To da abin da aka baka kullu duk shafa'a da kuma ci da ceto. Ci da ceto, mutum ya zo neman alfarma a wajenka, kana da ofis ko kana da wani mukami za ka iya shigar da shi wani guri ko wata alfarma, ce da Allah ya daga takarduna ina neman aiki a kamfani kaza, sai ka ce to zan iya zuwa wajen manajan in sa a shigar da sunayenka, to amma a wai ɗan abubuwa sai ka ɗan karɓi masa abubuwa ka saka a jihu. To duk waɗannan hanyoyi, kamar irin ɗan sanda da suka kama mutum sai ce to shikenan yanzu dai dan yana da kawai shikenan ma ya kai gaba. To irin waɗannan duk akali bi shafa'ati ne, wanda wannan akali bi shafa'ati cin hanci shi ne ya gurguje al'umma gaba ki ɗaya. Kuma kaga shugaban ƙasa ma na cin fuska, shi ba ma hanci ba, fuskar gaba ɗaya ke cinyewa. To kaga akwai gyara a cikin al'umma. An kafa ƙungiya ta yaƙar cin hanci, ya kuma gashi an kama shugaban ƙasa ya ba ɗan majalisa kuɗi su tumɓuke abin nan gani. An nuna kenan tun daga sama abin yake buƙatar gyara. To ci da ceto ɗin nan ya riga ya shiga cikin zukatan mutane sosai, sai an yi gyara. To amma malamai sun ce akwai wani abu da in mutum ya yi ba ci da ceto ba ne. Misali, ka taho da dukiyarka ta halal wacce shari'a ta yarda, sai ɗan sanda suka tare ka ko custom suka tare ka ko immigration suka tare ka, ka taho da ɗan uwanka na wani gari, suka ce sai ka ba su wani abu. Ka ga nan haƙƙin ka ne. To abin da za ka ba su ɗin nan ba cin hanci ba ne. In har ka ga za su ƙwace ma dukiya tun da ka ba su wannan abin ba, wannan abin da za ka ba su tun da kana da gaskiya ka ba su wani abu, to wannan abin sun zalunce ka ne, sai sun biya ka ranar alkiyama. Abin da ake kira cin hanci, harkar da ka san ba ka da gaskiya ka kawo wani abu ka bayar, wannan shi ake kira cin hanci. In ma akwai gaba da cin hanci, to wannan akwai gaba da shi. Shi yasa wannan hadisi ya zo ya ce la'ana Allahu rashi wal murtashi. Allah ya tsine ma mai karɓar rashawa da kuma mai bayar da rashawa. Shi ma ci da addini babban laifi ne. Mutum ya yi ƙaton rawani, ai wace na ƙaton alkyabba, ya nemi gwajjejen carbi ne mai addu'a irin mai dubin nan ya rataya a wuya, ya ji ainihin wato ya ce da Allah a bashi kuɗi za a gina masallaci ko za a gina makaranta ko za a sai mushafi a raba ko dai abin da ya kama da haka. Sai a kalli wannan abin nan a baya taka da tafkin rawaninsa abin nan yadi 10, sai a bashi abu kawai sai je saka aljihunsa. Duk wannan yana cikin wato ci da addini. To ci da addini haramun ne. Shi addinin musulunci ana yin sa ne saboda Allah. Yadda Allah ya saukar da shi ɗin nan, mu ma bai karɓi komai a hannunmu ba.
Kuma ya ce in zai ba mu aljanna ba tare da ya taɓa komai a hannunmu ba. To in haka ya kamata mu karanta, mu karantar da shi saboda Allah. Wannan shine abin da musulunci ya gadar. Amma ta hanyar addinin mutum, amma mutum yana karantarwa a makaranta ta islamiyya ko makaranta ta boko tafizul Qur'an, in ƙarshen wata ya abu addini ba ne, wannan haƙƙin sa ne aka bashi, inda an shi da mala'ika Jibrilu ba ne. Kaga yana ci, yana sha, yana da aure, yana da ƴaƴa, yana da kaza. To yaran da aka tsare shi aka ce ya tsare, dole a biya shi, shi ma ya ɗan samu abin da zai ci ya sha ya abin nan. Kaga wannan ya kamata ba a gyara sosai, da malaman da suke karantar da yara alqur'ani da waɗanda suke karantar da yara islamiyya, ya kamata a dinga ba su cikakken albashi yadda za su ji daɗin zama su nutsu. Dan yadda aka ce haddatar da wannan qur'ani ba ƙaramin aiki aka ba. Kaga sai ka cire masa kiriniya, sai ka cire masa kaza, sannan kuma ka zo ka tura qur'ani. Bayan ya shiga kuma ka zo kana ji yana rikewa, kana ji yana rikewa, ana maimaitawa, sai ka ga shekara da shekaru. To kaga wannan ko duniya nan ka ɗauka ka bashi ba kai maka komai ba wallahi. In ka kalli abin da ya ma, to duk in duniyar nan ka mika masa ba kai maka komai ba. To wannan shi ma duk yana buƙatar gyara. Sai ka je Sudan ko ka je Saudiya, za ga yadda malamai ainihin wato suke jin daɗi. Malamai ya ga to malami sai ya nutsu, ka ji ana ta karatu malam ko gyaran murya ainihin malam baya yi. Da ma malam bakin sa ya bushe, abin nan ya ci rama, sallan ya abin nan ciki ya rufe. Kaga abubuwan sai ka ga ba ta tafiya daidai.
Ya gurguwa a shi ta malamai.
Ka gani a nemi wata gurguwa a haɗa shi da ita, wata majaluniya kullum sai ka yi buƙata kafin ka fito. Sabilillah. To ka ga wannan duk da ake kyauta ba. To sai har na su dinga shi yasa abin nan gwamnan Zamfara a cikin wannan bayanin da ya na wannan shekara ya ce dole ne duk limamai sai mun yanka musu albashi, sai mun tsinka musu kyawawan kaya. Yace domin kai in ka wulaƙanta malami, to in tura suka soki addini, kai ka fi su cin mutunci addini. Domin kai da ka wulaƙanta malamin addini, an zo an gan shi cikin ranka. Yace kwarkwata na cizon liman yana sallah. Kaga ba imani na tafi arkanin salati ba nutsuwa. Ya haka nan kwarkwata ta cije shi, ya kai mata duka, ga wata kan ta kai masa hari ta nan, ga wata ƴar daba ta zo ta nan ta cije shi. Kun ga shi da ƴan daba ɗin ma malamin addini cikin tsumma, to addinin ma tsumma ne. Turawa ma da suka zo sharrin da suka yi. Saboda haka aka ware malamai, aka ce waɗannan ko da a tsarin boko za ka ga malaman da suke karantar da Islamic Studies IMK, za ga cewa sun fi kowa baƙin jini a makaranta. Su ne masu dukan yara duk sunan masa ladda su ba ta farawa sai tsakiyar rana, yara sun gaji, sai su dinga jin haushin malaman da addinin gaba ɗaya. In za a yi duka sai a ce a tafi malamin addini, malamin Arabiya. Shi ne za ka gan shi wandonsa kore, rigarsa shuɗiya, hularsa yalo, takalminsa baki, safarsa ja. Ya yi kala malam sai kace a cikin malami aba. To duk wannan kaga bai kamata ba. Saboda haka a kiyaye addini. Shi yasa to Saudiya da Sudan da Kuwait da Pakistan, in ka je ka ga yadda malamai suke, to shi yasa ake ta karatu. Karatu zai tsaya saboda liman baya tunanin me zai ci, me zai sha, me zai daura. Babu wani isa za ka ga suna da manyan manyan malamai wanda duk duniya ta san su, saboda ba su da matsalar rayuwa. Ba malam dole mutum ya ɗauki littafi kana nazari, sai ma wata fikira kai ka tafi can kana tunanin wani abu har ka gama fikirar baka san ma me ka riƙe ba. To irin wannan abubuwa duka suna buƙatar gyara. To shine ya ce to yanzu ya yanka wa limaman juma'a ainihin wato albashi da ladanai masu kiran sallah da abin nan na idan su duk an yanka musu albashi. Ko gwamnati za ta dinga ɗinka musu kaya, kuma ta san dabara da za ta kowa in mallaki mota. Yadda in lokacin sallah ko ga an tuko liman a mota ya zo ba kan jaki ba. Wani ne ya ga ladan shi ma sarkin ladanai sai ka ga murya ta yi kyau. Liman ya ladan ya asuwa ki kyakkyawa a ba mana. Kuma mutum ya ka ji abin nan ko rana abin da ake murya ta za ta fashewa ba. To wannan duka wato yana daga cikin wannan. Wa ta'khiru salati, haka jinkirta sallah an auka lokacin da zai fita ya tashi yayi, wannan duka yana daga cikin sakaci wanda Allah ta'ala ce inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Sallah akan mu'minai Allah ya wajabta ta kuma ya sanya mata lokaci kayyadadde. Baya halatta mutum ya dinga wasa da lokacin sallah. A dinga kula da sallah akan lokacinta shine abin da Allah yake so. Allah in ya ce ayi abu kafin lokacin baya so, bayan haka ma baya so. Lokacin da yake kai a ciki za ka yi. Dama Allah ya ce ka wannan ne dan ya gwada kai ga kai ba mai biyayya ne ko kuma kunnen kashi ne. To in Allah ya ce yi sallah lokaci kaza, to da lokacin yayi Allah yake so ka tashi kai. Kowace sallah tana da lokaci farko da ƙarshe, farko da ƙarshe. Shi yasa wani da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba ni labarin lokacin sallah. To da asuba ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Gobe tana yi sai ta da sallah farkon lokacin ta. Ta aina sa'il an waqtu salat, ina ne tambayar lokacin sallah? Yace ha ana ya rasulullah. Yace ma baina hadaini waqtun waqi, tsakanin nan da muke sallah can zuwa yanzu duk lokacin sallah ne yalwatacce. Don haka na ga wata sallah a yi ta farkon lokaci shine a hannu kamar sallar asuba, wata kuma ɗan jinkirta ta shi ya fi muhimmanci kamar sallar isha. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ma sai Umar ya ɗan kasa gida ya ce ya Rasulullah, mutane sun fara bacci. Sai ya fito ya ce innahu la waqtuha laula an ashqa ala ummati, na fi son a kai ta nan da ba don kan matsa muku ba, da an yi sallar nan kowa ya tafi ya je ya bacci. Amma kafa hira bayan sallar isha shi ma wannan in ba hira alheri za a yi ba, to kuma wani laifin ne. Wala yahillu lahu suhbatu fasiqin, baya halatta mutum ya daura abota da fasiki. Fasiki shine dukkan wanda yake yin saban Allah kuma yake al-khuruj an ta'a, fita daga biyayya. To ko a kasuwa ko abokin zama ko ma'aikaci a ƙarƙashin ka yana aikata fasikanci kana ciyar da shi, ko a kamfanin mutanka, to duk wanda ka tabbatar kana da kamfani ko kana da yara waɗanda suke aiki a ƙarƙashin ka lokacin sallah zai ba za su tashi su ba, lallai ka kore su ka canza su. Ko ƴaƴa ne ko mace ce ka gabata sallah, to lallai ba za ta ba je a rabu. Don duk gidan da ba a sallah sai Allah ya kare tattalin arzikin gidan ko mai ɗan lokaci. Shi yasa Allah yake cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Ka umarci iyalanka da tsaye da sallah da kuma yin haƙuri wajen ba da sallah din akan lokaci. Allah yake ban tambaye ka kuɗi ba, nawa kake biya na da nake baka iska da ruwa da abin nan, kana biyan masu ruwa, kana biyan masu wuta, to me rana na kake biyan ta a wata, me iska na kake biyan ta a wata? Tun da Allah bai nemi komai a gurin ka ba, ya ce to ka tsaye da sallah kai da iyalanka, kuma ƙarshe yana da masu tsoron Allah. Shi yasa Umar yana dawa sai ce da iyalansa a tashi a tashi ayi sallah, sai ya wannan aya. To wannan wajibi ne a dinga kula da sallah, waɗanda suke ƙarƙashin ka ka dinga kulawa da su. Sannan wanda yake ƙarƙashin ka lalle sai ƙoƙari ka ga yana kula da addini, domin taimakon da kake masa din ya dinga tafiya wajen aikin alheri. Amma mutum yana aiki a ƙarƙashin ka ya tara kuɗi ya tafi gidan mata, ko ya tara kuɗi ya sha giya, ko ya tara kuɗi ya je ya caca, kuma duk hanyar ka yake samun kuɗin, kaga kai kake taimaka masa ya fasikanci. To haka ne abota da fasiki tana da muni sosai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin mummunan abokin zama da kyakkyawan abokin zama kamar wanda ya abota da mai sai da turare ne da wanda ya abota da makeri. Duk inda ake sana'a in ka je za ka ga abokan hira, amma ban da makera. Mai shayi yana da dokin abokan hira, tela yana da dokin abokan hira, mai sai da shayi yana da, mai tsire yana da dokin abokan hira. Duk kowace sana'a kan ya ka tarar, saboda in ka zauna ga hayaki ga zafi ga karatsatsin wuta da zai hukuda ma riga, ga guje-guje kuma a kunnenka, kuma ka tashi ba kotaro, kuma ga yi kikirin da kai. To saboda haka shi yasa bai da aboki shi makeri. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kamar da ake kyamar zama da makeri tare da sana'a kuma tana cikin manyan manyan sana'o'in da annabawa suka yi. Wa alanna lahu alhadid. Annabi Dawud ya ta kaga kana murka cingan a hannunka, haka Allah ya hore maka ƙarfi. In ka zo ba sai ya sa a wuta ba, sai ce me za a yi ma, da ka faɗa ka ga ya kama shi ya laulayi, sai ya ja haka kamar da kake jan cingan, sai ya ja ya ja ya ja ya jujjuya maka shi da kake so ya miƙa ya ka bashi abinsa ya je ya ci abinci. Annabi Zakariya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma kafinta ne. In ka zo sai ka sako katako ya ce me za a yi ma, dubai da za a yi ma, ko gado za a yi ma, ko kujera za a yi ma, ko me za a yi ma, kana faɗa kawai sai ka kare katakon ya jejjera ko ya huhuda. Yace to ba halatta mutum ya abota da fasiki. In ka abota da fasiki sai ka ga tasirin fasikancin a jikinka. Dama lalatacce ya fi tasiri akan kyakkyawa. In ka gano hakan ka ɗauko surɓaɓɓen tumatiri ɗaya, in ka ɗauko kyawawa guda biyar, sai ka ɗauki ruɓaɓɓen ka ɗora akan waɗannan guda biyar ɗin. Kafin gari da safe, kafin gari ya waye, za ka ga kyawawan nan su ya kamata tun da sun fi yawa, su rinjayo ruɓaɓɓen can shi ma ya dawo kamar su mai kyau, amma ba zai faru da safe. Shi kaɗai ɗin nan duk sai ya harbi biyar ɗin. To wannan kaga shi ne tasirin wato abin nan abota da fasiki. Wala mujalasatuhu, haka zama da fasiki baya halatta ku samu gurin zama ko tebur ɗin hira la ghairi daruratin, ba tare da wata darura ba. Darura shine zaman asibiti, ga gadonka ga naka, ko zaman mota, ko zaman kasuwa, ko makwataka ta haɗa ku, abin da ba yadda za ka yi shi. Amma in kana da iko ka nisanta fasiki daga barin ka, shi ya fi alheri. Da ababen halitta bi sakhatil khaliq, ta hanyar fusata ainihin mahalicci. Allah yana fushi in ba a wani abu ba, mutane suna yin fushi in ba a musu wani abu ba.
To wata rana sai ka ga in kayi abin da Allah yake so sai mutane su fushi, in kuma kayi abin da Allah yake so sai mutane su fushi, wata kuma in kayi abin da mutane suke so sai Allah ya fushi. To a nan wani fushin ka fi jin tsoro? To in ka fi jin tsoron fushin Allah, ka fi jin tsoron azabar Allah, ka fi jin tsoron ɓatawa da Allah fiye da ka ɓata da mutane, to lalle ne ka zaɓi shiryawa da Allah, ka zaɓi yardar Allah, ka zaɓi kuɓuta daga fushin Allah fiye da abin da mutane suke. Akwai wani dattijo da yake da ɗa, kamar da ya wata mutsali'a, sai ke son ya nuna masa halayen mutanen duniya da kuma yadda ya kamata ya zauna da su. Sai ce idan Allah yana so to kayi, mutane kuma za su kasu uku, wani za su ce sun goyi bayan ka, wasu su ki goyon bayan ka, wasu kuma su tsaya bayan zalika sabila, su wuce za su nan ba su shiru. Yace in Allah yana so sai ya jawo waɗancan da ba su gane ɗin ba daga baya su gane, masu taraddudin kuma daga baya sai su biyo ka saboda Allah ya fara yarda da kai. In kuma ka ga abu Allah yana so amma mutane ba sa so, sai ka ga da kai Allah ya so ka mutane su kika, sai kai mutane su so ka Allah ya kika. To idan kai mutane suka so ka Allah na kinka, inda Allah yake ma sai ya tasiri a jikinka, sai ka ga mutanen ma sun fara kinka, duk gaba ɗaya sai su kika. Can Allah ya kika kuma gashi mutanen su ma daga baya sun kika, sai ka tashi ba wan ba Kano, ba ciki ba waje, ba ruwa ba wuta, ka faɗa cikin bala'i. To shi ne sai ɗauki ɗan ana rana, sai fito da jaki ya ce har jakin nan in kora ka. Suna tafiya suna tafiya sai suka tarar da wata majalisa. Sai mutane suka ce ku duba wani yaro mara tausayi ya hau jaki ya bar ubansa tsoho a ƙasa. Ya ai tsohon ya kamata ya hau ba yaron ba, ko ba haka ba jama'a suka ce haka ne. Suna wucewa ya ce kaga abin da waɗannan suka ce eh, ce to sako ni na hau. Sai yaron ya sauko, sai tsohon ya hau, yaron na korawa. Ana zuwa wajen wasu mutanen sai suka ce jibuwan tsohon mara tausayi ya hau bisan jaki ya bar ɗansa ƙarami a ƙasa, ya ina tsohon banza ba wa zai haka. Sai aka mutane suka ce eh, ana wucewa sai ce ka kuma waɗannan su kuma ra'ayinsu. Sai ya sauko. To tun da shi ya hau an ce bai kyauta ba, ɗansa ya hau an ce bai kyauta ba, ya kamata su yi? Sai su kora jakin, sai suka kora shi. Sai suna tafiya suna tafiya, sai wasu mutane suka ce oh, yi wasu mutane don Allah marasa kan gado, kuna da jaki ne? Wace eh. Sai ya riƙe yaro ya ce to hau gaba, yaron ya hau shi ma ya hau. Suna tafiya kuma sai suka sake tarar da wasu mutanen, in ka ce ku ji wasu mutane marasa tausayi, ku biyu a kan jaki ɗaya, ku biyu da rashin imani, jaki ɗaya ko biyu. To sai ce to yaro ya ta ji da duniya take, ka hau an ce baka kyauta ba, na hau an ce ban kyauta ba, mun sauka an ce ban kyauta ba, mun hau mu duka an ce ban kyauta ba, to in muna son mu burge duk waɗannan ya za mu? Sai su ɗauka a tafi. Yan suka ɗauka a gaba sai an fitar da haukar su da yawan Shi ne da kaga da duniya take. Irda'un nas ghayatun la tudrak. Yace ka ce kowa sai kai maka, to kana wahalar da kanka. Yace to wannan shine abin da ake nufi da wala yaqrabu ridal makhluqina bi saqatil khaliq. Kada mutum in nemi yardar ababen halitta ta hanyar sabawa ainihin Allah subhanahu wa ta'ala mahalicci. Qala Allah ta'ala, qala Allah subhanahu wa ta'ala wallahu wa rasuluhu, Allah da manzansa a haqqu su suka fi cancanta an yurduhu, su nemi yardarsu in kanu mu'minin, in sun kasance mu'minai. Wa qala alaihi salatu wassalam la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Babu da'a ga ababen halitta cikin saɓa wa mahalicci. Wannan shine ayat Qur'ani da hadisi, kowanne gashi ya hana. Ayat Qur'ani ta hana, hadisi ma ya hana. To sai mu tsaya a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. La ta'ata
La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Babu da'a ga ababen halitta cikin saba wa mahalicci. Na mutum ne kai wani abu kuma abin ya saba wa Allah. To a nan sai kaga ko dai za ka samu kuɗi, ko za ka samu matsayi, ko za ka samu girma, ko za ka samu ɗaukaka, amma kuma yin sa lokaci guda ya saba Allah. To ka zaɓi ka ga Allah ɗin ya fi ka zaɓi yin abin da daga baya za ku zo ku ɓata da Allah. Kuma akan samu wannan wata na sama da kai, ko iyaye, ko dangi, ko waye, su nuna maka yin wani abu Amma kai kuma wajen yin sa za ka ga cewa lallai in kai za ka saba Allah. To yin wannan bai dace ba, dan saba wa Allah babban laifi ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce abu iyaye, sai kuma ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Yace amma in suka ce yi min shirka ko shagiya ko yi zina, iyayenka suka ce kai, Allah ya ce fala tuti'huma, a nan kakkabi su. Wa sahibuna fid dunya ma'rufan, amma ka ci gaba da kira zuwa gare ni. Don haka a taƙaice abin da wani hadisi yake nufi shine mutum ya dinga duba nafsi kafin ya fara aiki. Ya duba nafsi in an sa shi aiki, ya duba ya ga yayi daidai da abin da Allah yake so. In an ce ya bari, ya duba ya ga yana cikin abin da Allah yake a bari. In mutum yana yin wannan zai ga cewa kullum suna shiryawa da Allah. Don shiryawa da Allah shine yafi shiryawa da kowa. Fatawa da Allah kuma shine ainihin wato ya fi muni fiye da ɓata da mutane. Sai haka Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, wa kale amwalin nas. Ana kasance a kamar irin wannan, kamar mutum yake a kasuwa.
Na'am. Na'am.
Za su sayi a gurinka.
Na'am.
Sai su za su dawo su manta kuma su manta kaya.
Na'am.
Kuma irin wannan kaya malam sun dace yi.
Kayan da aka mance a gurinka za ka ajiye shi zuwa shekara guda. Kana ba da cigiya a unguwar da kasan suke ko garin da suke ko gurin da suke. In shekara ta cika sai ka kafa mutum biyu shaida. Ka ce yau shekara guda wasu mutane sun bar kuɗin su ko sun bar kayan su a hannuna, amma yau buƙatar nima ne amfani da su, amma duk ranar da suka dawo ko bayan na mutu suka dawo, to a biya su a cikin kuɗi na kafin a raba gado. Ko kuma zan yi sadaka da su, in sun dawo zan biya su, sadaka sai ta dawo littafi na. In ko ba su dawo ba, to na yi musu sadaka ranar alkiyama ni sai in samu lada, su ma da aka yi sadaka da kuɗin su samu lada. Wannan shi ne abin da Ko da arna ne ai suna samun lada, sai dai Allah ya tarwatsa shi yake a lahira.
Ko da arna ne su. Kamar an ce kamar shekara wato kuma ta masu lalacewa ne ba za su shekara ba.
In masu lalacewa ne sai ka kafa shaida ka siyar, sai ka aje kuɗin, a rubuta kuɗin.
Malam, kamar wajen cin hanci haka an sa mai suna malam alheri ko abin da ta ce alheri.
Da wannan ya fi muni. A kira shi cin hanci, in aka bayar da shi ya zama haramun. In aka kira shi alheri kuma an yi ridda, don an halatta haram. Idan ka kalli haram, misali mutumin da ya ce zina sai kira ta halal, ka ga zama kafiri dan ya karyata Allah. An alheri ko kira ta fa'ida, shi ma in ya kira ta a haka yana nufin ya halatta, ya ridda. Kaga ai abin da ya ce a sha ruwa ba laifi ba. Kaga malamai suka kira shata suka zauna suka ce kai ridda, ka kirawo giya ruwa kuma ka ce ba laifi ba, kaga ka yi ridda. Haka malamai suka kira shata suka ce ka sake dawowa musulunci, wannan kalma da ka faɗa ta ridda ce. Ka kira giya ruwa kuma ka ce halal, ka ga biyu, ka canza mata suna. Gashi kuma Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halal wa hadha haram litaftaru ala allahi al-kadhiba innal ladhina yaftaruna ala allahi al-kadhiba la yuflihun. Yasa Allah ya kad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an ala Allah. Duk wanda suka yi Allah ƙarya, wannan ya ma suka aikata muni. Wanda ya ce haramun halal ne, to ƙara wanda ya je aikata abin sau 100,000 fiye da wanda yake zina ya san zina haramun ce, da mai shan giya ya san shan giya haramun ce, da mai caca ya san caca haramun ce. To duk waɗannan munin su bai kai wanda ya zo ce da cacan nan da giyan nan da riban nan halal ce ba. Da wanda yake halal ce, canza dokar ya gaba. To wannan shine muni. Don haka a kira ta a haram, a aikata ta a haram, shi yafi sauƙi da a halarta ta. Kuma wannan cire mata sunan shi yake cire mata muni. Inda za a ce mana in ga cin hanci sai ka ji abin wani bambam, amma an ce ga alheri, kaga an saya kalmar alheri kuwa, alheri fa Allah ya ce ya da'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alheri, cin riba kenan. To ai alheri a wajen Allah shine abin da ya tabbata Allah ya ce ai inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, wani wa ihsani yake cewa zaɓen ihsani. In kace ihsani ka ce abin da Allah ya umarni a yi kenan a cikin alqur'ani. Da Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha annakum tadhakkarun. Dan haka baya halatta a canza haram suna, da an canza mata suna to rijja ta shigo.
Na haka kuma akan da magana sun hanci. Babu alaƙa ta haɗa ku da kuma a za ku aikin da kuma kamar su. Sai tsoron kansu da yana shari kafin da ake da tsoron kan kamar dan wani abu.
An shirya bayanin da muka yi cewa wanda mutane suke masa alheri don su kuɓutar da sharrin su daga gare shi, to shi zai faru, su ba za su faru ba. Mutumin da kake jin tsoron zai ma sharri, sai ka ma alheri don ka tunkuɗa wannan sharri, ai ba riba ka bashi. Da mutumin da kake da gaskiya kaga za a ci mutuncin ka aka ce sai ka ba da wani abu, in ka bayar mun yi bayani cewa wannan ba ainihin cin hanci ba ne, don kai ne mai gaskiya. Na'am.
Kuma kamar abin da ke tafiya wajen al'ummai, sai ka biyo layi, bayan ka biyo layi ka je wajen mai zuba maka da sai shi sai ka ba shi wani abu. Idan baka ba shi ba sai ke bare ba.
To ka ga nan zalunci kenan. Don nan kana da gaskiya tunda ka bi layi. Tunda ka bi layi har ka je da ba mu je ka bashi. Rahira sai Allah ya karɓo maka kuɗin ka ya dama da su.
Sannan game da cin dukiyoyin mutane masu halatta mu irin mutanen nan masu yin adashi, farko akwai yarjejeniya, to shi ne adashin idan wata buƙata ta taso masa yana so ya amfani da kuɗin mutanen, amma da niyyar kafin lokacin da za su buƙata ne da musu, ya halatta kai tsaye ko sai ya sanar da su?
Na'am. Sai ya sanar da su. Dan shi ne a gashi ajiya aka bashi, ba juyawa aka bashi. Ajiya ce. Inda a ce cibiyar kasuwanci aka buɗe, kowa ya ba da shaya, to wannan shine ya halatta ko da bai gaya muku ba ya iya sarrafa su inda ya san da za su halaka. Yanzu ka ɗauko kuɗin ka 100,000 ka ba mutum kace je ka dinga siyo tumatiri kana kaiwa gari kaza. Duk shekara ko duk wata mu tsaya mu raba riba. To in zai canza ya koma tattasai sai ya sanar da kai tun da tumatiri kuka yi. Shi yasa duk wani sahabi in ya ba wa mutum kuɗin kai kasuwanci sai ce kakka hau min jirgin ruwa da kuɗi na ka je ruwa ya kifi, sai akwai birki, akwai kaza, akwai kaza, kace ne kana asara dukiya. To tun da ya baka sharadi in ka tsora a irin motar da ka san ba ta da birki, ko kuma ainihin wato ka sa wata alalatacciyar mota, ko kuma ka tsora ma jirgin ruwa suka kife sai ka biya. To shi ne gashi ajiya yake, mai ajiya ne. Tun da mai ajiya ne ko baya halatta mutum ya tasarrufi cikin ajiya kamar da mai risala ya kawo, sai ya nemi izini. Duk abin da ya ci, shi yasa mai risala ya ce idan aka baka ajiya 100,000 sai ka ga wasu kaya masu arha, shi ko mai kuɗin baya ne, sai ka ɗauki wannan 100,000 sai ka sai kayan, sai aka ci ribar 100,000 kuma. To sai ka bari sai mai kayan ya dawo, wanda ya baka kuɗin ya dawo, sai ka ce wasu kaya na gani masu arha, shi ne mai amfani da kuɗin ka na siya, an ci ribar 100,000, ga kuɗin ka 100,000, ga kuma ribar da na ci ma 100,000, sai ka miƙa masa, ka kai aikin lada. Sai ce a to ai tunda an ci mu raba biyu mana, sai ya baka rabi ka ɗau rabi, tunda shi yake da asali shi yake da riba. To riba sai idan wanda yake da asalin ya ce ya ba, to shi ne ka'ida.
To mala, a kan wannan ka'ida idan za mutum ya ajiye kuɗi kace amma nan zuwa kasuwa ba.
Ni kasuwa aka shigo ɗan zarar kuma a cikin
A irin na mala.
A iya mutum ya ce ga ajiya, ita ajiya asalin ajiya in aka ɗauke, in dai ka aje ta a guri amintacce to ba za ka biya ba. Shi yasa ba a san tasarrufi da ita. Amma kana taɓa ta to yanzu ka yi ta'addanci a cikin ajiya, tana halaka sai ka biya. To shi ne ka'ida. Amma ka sanar mutum cewa to ka ban ajiya amma in na ga wani abu mai riba zan yi amfani da su, sai ce a'a in ka ga wani abu mai riba ka ɗauka ka siya ka siyar, in ka gama ka mayar min da kuɗi na. To sai ka hango abu za a ci riba kana siya sai aka faɗi.
Shi sai ka yi.
Ka ga dole ka biya. Yawwa.
Da malam ya baka ɗan fashi suka shiga suka ƙwace ta kuma suka
Mala.
Babu komai wannan. Ai abin da aka ce duk abin da ba kai kai ba kuma abin ba ka da ikon tunkuɗewa a faru shikenan ka kuɓuta taro ba za ka bashi ba.
Mala, salamu alaikum. Akwai wata kalma da aka ke faɗin cewa bai maraya sai rago mala. To wannan kalma ba ta cika da abin da Allah ke faɗa cikin Qur'ani ba.
A'a, ba wani kawai da ta ce. Allah ta ya wallazina ja'adu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suka yi ƙoƙari, ai neman kuɗi sai ya fi ƙoƙari, neman ilimi sai ya fi ƙoƙari, neman kai ko farautar masu yasan kashi mutum yake so sai ya yi ƙoƙari ya fi kowa iya yasar kafin yanzu su zaɓe shi. Da zai kaga duniya gaba ɗaya an gina ta akan sai an yi ƙoƙari. Shi yasa Allah ya san za qudiyatus salat, ana ƙara sallah fantashiru fil ard. Ko watsi. Sai ce ne wabtagu min fadlillah, aje a nemo kuɗi. Sai in ba kuɗi rayuwa ta ba. Sai da kuɗi za a ci, sai da kuɗi za a sha, kai aure sai da kuɗi. Kai akwai kaɗin ma ka je zancen ma a saurare ka. To tun da aka yi kaga Allah ya ce ana ƙare sallah ku tafi ne. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatun littafin na al-Akhdari na Sheikh Abdulrahman, Allah ya masa rahama. Mun kwana inda yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allah fihi.
Wala yahillu lahu, ya ce baya halatta an yaf'ala fi'lan, baya halatta gare shi ya aiwatar da wani aiki, komai kankantan aikin, komai girmansa, hatta ya alama, har sai ya san hukuman lahi, hukuncin Allah, fihi, a cikin wannan aikin. Shi aikin kafin ka yi shi to ka tambaya. Yawa mutane sai sun gama aikin zai zo malam na aikata kaza, to me hukuncin sa? Ya ga ka gama. In tsiya ce kai, ya alheri ne kai alheri. To amma kafin ka fara, ina son zan yi kaza, me hukuncin kaza din a shari'a? Ina son zan yi sana'a kaza, ko ina son zan yi aure, yaya ake yin aure? Ko ina son zan yi kaza, yaya ake yin kaza? Ina son zan bar kaza, me hukuncin barin sa? Komai sai mutum ya yi tambaya tukuna kafin ya fara. Kamar ya riga ya fara, wataƙila ya saba da abin, in za ka gaya maka hukuncin ya ji kai, sai ka ga mutum ya zare ma ido. To sana'a ta kenan, da ita ya aure, da ita ya ƴaƴa, da ita ya kaza. Sai ya tambayi Abdullahi bin Abbas, ya ce yaya wannan sana'a tawa? Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa masu saka gumaka, Allah zai tara dukkan gumakan da suka sassaka a cikin wuta ranar alkiyama da mai gunkin. Sai ya sa mala'ika ce ita dukan sai ya busa musu rai. Ita dukan sa sai yaushe kenan za a daina dukan sa? Ita dukan sa sai ya busa musu rai. Sai mala'ika ya ce shigar yana busa musu, busa musu. Da zai mutumin da ya faɗa haka sai zare Abdullahi bin Abbas ido. Sai da wannan sana'a ya dogara. Sai Abdullahi bin Abbas ce kai, in ba makawa sai ka yi sassaƙe sassaƙenka, ka dinga sassaƙa abin da ba su da rai, bishiyoyi da tsirrai da sauransu. Amma mutukar za ka sassaƙa abu mai rai, to ka yawa suka mai rai, to ka tabbata cewa ainihin wato kana cikin wato waɗanda za su sha duka ranar alkiyama. To ya tashi idan riga ya fara, inda kafin ya fara ya tambayar, to da ba zai ji nauyin bari ba. Amma mutum ya riga ya yi nisa, kace bai halatta ba, sai zare ma ido.
Wannan ko da dillancin ne.
Dillanci kala uku ne, biyu ya halatta, ɗaya bai halatta. Dillanci ɗaya da ya halatta shi ne in baka wannan rediyo in ce ga ta nan ₦1000, farashin ta ₦1000, abin da ya ɗora a kai na ban ma. Kaga na gaya ma yadda za ka siyan mun, to ba dama ka siyar da ita sama da ₦1000, a ƙasa da ₦1000. In ka siyar ₦1000 da ₦100, to ₦100 ta kace, ni dai ₦1000 nake so kawai ka kawo mu. Kuma na riga na gaya ma, na halatta ma duk ribar da take kai. Da haka dan ka zo ka ci ₦1000 a kai ko ka ci 2000 a kai, ni dai na riga na halatta maka 1000 kawai nake son ka kawo. To tun da ni ne mai asali kuma na halatta maka sama, to babu wani abu. Sannan dillanci na biyu, in ce maka ga wannan rediyo siyan min da ita ₦1000, amma zan baka ₦100. Kar ka ƙara, na baka farashin yadda zaka siyar, kuma na baka farashin abin da zan baka. Ka san nawa zaka siyar, ka san nawa zaka samu. To wannan shine dillanci kala na biyu wanda ya halatta. Dillanci na uku wanda bai halatta ba shine kayi na yi. Babu kayan a hannunka, mutum ya zo sai ka ce bari in je in ɗauko ma a fito. Ƙarya ku kake babu a fito ɗinka. Zuwa za ka kewaya wajen wani, sai ka karɓo, sai ka zo. In an yi cinikin, in an siya an siyar, an ci riba, shikenan sai ka kawo wancan kuɗin, kai ka sa riba a jikinka. Wannan bai san nawa ka ci ba, wancan bai san nawa ka ci ba. Wataƙila ma ka zo wancan ka ce yadda ma ya karɓa haka ya bani, ba wani abu. Ya baka, kuma ka dawo wajen wannan ka ce shi ma ba wani abu. Ka shiga tsakanin mai siye da mai siyarwa. Mai siye bai san nawa ainihin wato ka siyar masa ba, wanda kuma ya siyar bai san nawa ka siyar masa ba. To da ka taɓa a wannan, ka taɓa a wajen wannan. Da za su haɗu kuwa da kai ku uku ku haɗu ba ku kuma a haɗu ba. Mutum zai sai ya tambaya kafin ya yi, ko da matarka ce kake son ku rabu, sai ka tambaya malam yaya ake rabuwa da mace, to sai ba ka shawarwari cewa matar ku rabu ɗin. To amma Allah duk da ne to sai a gaya ma ga yadda musulunci ya tsara. Ba a take cikin idda, ba a take bayan an sadu, ba a yin kaza, ba a yin kaza, ba a cewa kwashe kayan ki tafi gida, duk ba a yi. A nan ɗakin ta za ta yi idda. Sai dai in cikon na uku ne, cikon na uku shine ake kwashe kaya, amma da take ɗaya da na biyu duk tana nan a ɗakin ta. Dan Allah ta'ala ya ce la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Allah baya son kai masa nisa, kai ma nisa ko za a shirya. Amma an tafi gidansu, kai ma kana can, sai shaɗan ya ta saƙa ma, ita ma ta saƙa mata ita da iyayenta, sai haka da ya ga an koma. To wasu kuma iyayen sun ce, ya ke dan ba shi da zuciya an sake ki sai ki makale kin manne masa, sai ki fito da kayan ki. Wasu ma sharar gidan ma sun share sun tafi da ita, wasu ba ma sharar gidan. To duk wannan rashin hukuncin Allah a ciki to an huta. Kaza ne, kaga an fara da dalili. In za a bari ma a bari da dalilin bari. To in da kowa zai aiki da wannan magana ta mai akadari da mu huta da rigima.
Wallahi da kowa zai aiki kafin kai aiki, malam ne hukuncin kaza, to da an huta. Wa yas'al ulama'a, kuma wajibi i tambayi maluma. Allah ya faɗa cikin Alqur'ani: fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma abota sani, ma abota ambato wanda suka san Qur'ani da Sunna, in ku sani ba sai su muku bayani. Su ko malamai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ila an ilmin faqatama uljima yawm al-qiyama bil jamin nar. Shi ko malamin da aka tambaye shi gaskiya ya ɗoye ya ƙi faɗi gaskiya, shi kuma Allah zai zazzago karatun ya masa linzamin wuta da shi ranar alkiyama. Da haka kai baka tambaya ba ka halaka, shi kuma wanda aka tambaya in bai ba da jawabi yadda ya kamata ba, to shi ma ya halaka. Da haka kowa to sai wajen wa allazina la ya'lamuna su tambayi allazina ya'lamuna, su kuma wajen wa allazina ya'lamuna in an tambaye su su yi bayani. Da haka kowa akwai nauyin da aka ɗora masa. Wa ya kasa biya bil muttabi'ina, shi yasa wata suke cewa mai tambaya baya bata. In dai ka tambaya to ba ka bata ba insha Allah. Wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ya ce wa yaqtadi, kuma wajibi a kansa yayi koyi bil muttabi'ina ga masu bi li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, masu bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da su za ka koyi. Menene sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Shine akwai faɗa, akwai aiki, akwai tabbatarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da wasu ayyuka, to wajibi ne a koyi da su a ciki. Ya kuma faɗi wasu maganganu, wajibi ne a tashi a aiki da su. Kuma ya ga ana wasu abubuwa a gabansa bai yi inkari ba, bai hana ba. Duk abin da aka lokacin ka ko a zamanin ka ka hana ba, don duk tsananin kishin addinin ka da san abu Allah da ka kai ɗaya bisa biliyoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To abin da annabi ya tabbatar a gabansa ya zama addini, don baya bari ai abin da bai dace ba a gabansa. To wannan su ne hanyoyin da ake tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allazina yadulluna ala ta'atillah, su ne waɗanda suke shiryarwa, wato masu bin sunna yake faɗa sifofin su. Allazina yadulluna ala ta'atillah, wanda suke shiryarwa da mutane zuwa ga da'a Allah, zuwa ga bin Allah, ba zuwa ga bin su ba, ba zuwa ga bin ƙungiyar su ba, ko zuwa ga bin jama'a, a ga Allah abu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Masu cewa abu Allah abu manzon Allah, to wannan su ne Ahlus sunna. Wa yuhadhiruna, suke tsoratar da mutane, suke musu wato wa'azi min ittiba'i shaytan, daga barin bin shaytan. Domin da ba dole bai ga Allah ba, to ya zai kenan? Shayatin al-insi wal jinni. Allah ya ce cikin mutane da aljanu akwai shaytanu. To su ne yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawl gurura, su suke hada mutum su shirya yadda za su halakar da bani Adam. Hasan al-Basri ya ce yayi mafarki ya ga shaytan, sai ya ce ya shaytan, yaya kake halakar da bayan Allah? Yace wallahi a jiya ni nake koya wa mutane hanyoyin bata, amma yanzu na wayi gari mutane sun fi ni kwarewa cikin sanin hanyoyin bata, ni nake zuwa gurin su na yi kafa-kafai. Shi kansa shaitan ko mutane sun fi shi wayewa. To shi shaitan in ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ruga zai da gudu, amma shi shaitanin mutum fa Yana nan can kusa da kai garan.
Yana nan can.
To shi yasa ya fi hatsari ma wata ran bisa wancan shaitanin na aljanu. To shi yasa dai a nemi tsari daga shaitanin duka biyu. Shi yasa Allah ya ce ko Qur'ani zaka karanta to ka nemi tsarin shaitan. Fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Innahu laysa lahu sultanun 'ala alladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Muflisuna, abin da tantiran fallafasu, tantiran mutsiyata, domin muflis shine wanda aka masa terere ranar alkiyama, wanda zai zo ranar alkiyama a masa terere shine tantirin mutsiyaci. Da yake kada ya gama kansa rayuwa irin yadda fallafasu suka yarda ma kansu. Mutum ya zauna ba aikin iya ba na baba, ba aikin Allah ba na annabi, ya zauna kawai gashi nan cikon gari, ainihin wato mai shan inuwa biyu, banzan bazara. Mutum ya zauna a banza, ya tafi a banza, ya faɗi magana banza, a tara shi da 'ya'yan banza, a saka shi a wuta. To kaga wannan shine banzan bazara, wanda bai amfani duniya ba, bai amfani lahira ba. Mutsiyacin duniya, mutsiyacin lahira. La duniya ba kai da kai ba, kuma ka je lahira a ce ku zuru fa guduru. Wannan shine tantirin mutsiyaci. Sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sahabbai kun san tantirin mutsiyaci? Suka ce man la dirham lahu wala mata, inna muflisa man la dirham lahu wala mata. قال لكن المفلس في أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة هذا فيعطى هذا من حسناته، هذا من حسناته، هذا من حسناته، فإن فنيت حسناته من قبل أن يقضي ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرحت النار. Da Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce tantirin mutiyaci shine wanda ya jira na alkiyama ya daki wancan, ya mari wancan, ya yi da wancan, ya ci mutuncin wancan, ya zubar da jinin wancan, sai a tara su siman layi. Sai Allah ya ce kawo wannan, Sai a ɗiba a sallata da zakarta a biya. Kawo na wancan sai a ɗan hajjinsa a biya. Kawo na wancan sai a bada umararsa. Kawo na wancan a bada infaƙinsa. Kawo na wancan a yi kaza. To wannan ma yana da aikin kenan. Yana da aikin da zai biya kenan. To in kuma aikin ya kare, jama'a ba su kare ba, sai ce kai ne wancan kawo zinarka, sai a lanta ba, kawo kazanka a lanta ma, sai an jike shi sharkar da zunubai, sai a yi kuli kulin kubura da shi, a yi zazzaɓi kotu, a wulla shi cikin wutar jahannama a rufe. To shine tafsirin muflisi. Fallafashe kenan, Allah ya kiyaye mu da fallasa. Allah fi gairi da'atin lahi, ba wajen bin Allah ba. Ba a ma yarda da Allah ba, don bin Allah ma sai Allah ya yarda ya maka muwafaqa. Wani sai ka ga kuɗin amma duk a banza zai kashe su. Wani ga farautar duk a banza zai tafi da ita. Wani ga ilimin duk a shirme zai tafi. To wanda Allah ya masa muwafaqa yana da ilimi ya aiwatar da shi wajen bin Allah. Wanda Allah ya masa muwafaqa yana da kuɗi ya kashe su wajen bin Allah. Wanda Allah ya masa muwafaqa yana da sarauta ya amfani da ita wajen tabbatar da shari'a Allah. Wannan su kaɗai za ta amfana. Yanzu gwamnan Zamfara gwamnantaka ba ta amfane shi ba? Ta amfane shi. Iya ɗan abin da Allah ya hore masa iya ta ɗin sai a zo a shari'a iya inda nake da iko, a nan Allah zai kama ni. Iya inda nake da iko a zo a shari'a gargadon yadda zan iya. Ai ya fi aura. Ikon abin da Allah ya bashi a zo a yi, inda kowa ya amfani da ikon sa, ai da shari'a ta yi nisa. Kowa ko a gidanka ko a unguwarka ko a garinka, ka yi ƙoƙari ka ga ka rage fasadi. Rage fasadin ne zai ƙara mutane imani. Imani kuma zai ƙara musu su yi gaba su yi gaba a kai matakin da duk duniyar ma kaɗan kaɗan dama ake tafiya. Ba wanda zai iya cewa zan kawo musulunci yau, dan ba wanda ya kafa musulunci sai Allah. Shi yasa duk wanda yake ni zan kafa musulunci, Allah ba ya taimakon sa. Amma da cewa kai Allah zai kafa mu masu goyon baya, sai ga Allah ya taimake ka. Allahu nasran aziza. Sai aka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce ana laha, ana laha, ni ne mai maqamul mahmud. Da Allah ya ce asa an yaba ataka rabbuka maqaman mahmuda, shine shafa'atul kubra. Sai tafi wajen Allah yana masa yabo, yana yaban Allah, yana kiran Allah da sunayensa masu tsarki, yana zuwa sai ya faɗi ya sujjada. Sai Allah ya ce irfa ra'saka wa sal tu'ta washfa tushaffa. Allah zai ce daga kanka, daga kanka, tambayi me kake so ai ma, me za alfarma, me kake so? Ai ce ummati, ummati. Allah ba ta kaina yau, al'umma ta nake ba, Allah al'umma ta. Sai Allah ce to a je a shimfiɗa mizani, a ɗauko abin awo, a zo a fara awo. To sai a fara awo. To sai Allah ya ce to na ba ka mutum 70,000 a cikin al'ummarka, za a tsuntsunta a cikin al'ummarka 70,000 za a shigar da su aljanna ba tare da an musu awo ba. Allahu akbar. To a cikin 70,000 ɗin nan ɗaya kawai ne aka san shi, shi ne Ukasha. Ragowar duk muna tare insha Allah. Kaga ni aka kira mutum lafiya aka ce malam, aka ce to jama'a mu Allah ya mana da dogon jama'a sai kun je kuma mu Allah ya cishe mu. Amin. Yayi ya ba da suna mu a nan kwamishina. Allah ya tabbatar da haka. Sai a kuma faɗa aljanna wanda ai sa inda muke haɗu a masallaci kusa da malam kai ma ka shigo a shi wallahi ni na shigo, to Allah ya rawa to ni na ya kai ce ai ga can kaga gida na can wancan na ce Allah ya to shikenan, to sai an jima in ma kilan salamun salama, an daina rigima, an daina tashin hankali. Allah ya ba ɗauke wuta, ba ɗauke ruwa, ba bayan gida, ba fitsari, komai ne wahala an daina. La khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, salatin Allah da amincin sa su tabbata a gare shi. Wannan shine ƙarshen muqaddima ta wannan bawan Allah mai Akhdari. Za mu tsaya a nan sai mu tashi faslun fi tahara in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kashe mai sassaƙa gunki, ko da mai sassaƙa gunkin kuma mai dillancin shi kuma na gunkin.
Ai duk layin guda wanda ya siyo ma an masa faɗa, balle wanda da wanda yake siyawa, da mai sassaƙawa da mai siyowa da mai siyarwa, duk layin guda. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama na Aisha ta siyo labule, an wato an hoton dawaki a ciki. Sai ce mata cire wannan domin sa shi da kika a nan yana ɗaukar min hankali ina sallah. Sai ce mata ko na sassaƙa wannan da masu yin wannan ana musu azaba ranar alkiyama. Sai aka keta shi aka yi riga kulo da shi. Tunda an riga an siyo ba za a yi asarar dukiya ba, amma dai gaba ba za a sake siyo irin sa ba.
Rai. Wani da nan ya
Kai, ai ba wani almajiri, Allah ya kiyaye. Almajiri shi ga wata kusa ya lalata.
Almajirai masu laifi.
A'a, ba haka ba ne. Ai babu inda Allah ma ce, babu inda ma Allah yake zai shigar da almajiri wuta. Kai mai sako yake. Almajiri bai yana nufin almuhajir. Kalmar ta a larabci almuhajir shine ba shi yake cewa almajir. Muhajir shine wanda ya rabu da gidansu ya tafi neman karatun alkur'ani, kuma ya ba shi auta a rasa wanda ya sa wuta sai almajiri. Mai sako aka ce wannan kawai wani ne ya tsinka boka ɗin nan Yake cewa ai jahannama wata almajirai ce. Haba, Allah ya ce inna jahannama kanat mirsada lit-taghina, ba ta ce ba lil almajirina ba, lit-taghina ma'aba, makoman masu ɗagawa ce. Labisina fiha ahqaba, za su zauna a cikin ta tsawon lokaci ba fitowa. La yazuquna fiha bardan, ba za su sha abu mai sanyi ba, wala sharaban ko abin sha, illa hamiman, sai fa jambo an tatse koren ruwan sai a ɗebo a ba su sha, a ce ta almajirai a ba wannan sai su Abu Jahil ce da su Abu Lahab da masu aiki irin nasu. Amma ba wata wuta da aka ware dan almajiri, dan masu sako, da haka mai sako ya shafi kowa, ba sai almajiri ba. Almajiri ne neman Qur'ani kuma ya tashi a wuta, sai dai aiki irin na ɗan wutan ne, amma ba kasancewa ta almajiri kawai a danna shi a wuta ba. A'a, ana sa mutum a wuta ne idan bai imani da Allah ba, bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko ya shafi kowa, ya shafi masu kuɗi, ya shafi masu ilimi, ya shafi masu mulki, ya shafi kowa, ya shafi talakawa. Amma ba za a ware wani a ce ga wutarsa. Wannan ya tsinta muka ne da ya ɗaɗɗako wannan ta zo mu jita ita ka ta wannan dokin wannan wuta almajirai ce manema tsawa. Allah ya kiyaye. Na'am. Eh. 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 Wannan ƙarin sura balbal. In kai sadaka da shi kai sadaka da wuta balbal. In ka ban musu kuma ka ban musu wuta balbal. In ka ce to ya za a yi? Suka ce sai ka aiwatar da shi cikin masalihul muslimina. Masalihul muslimina shine a gyara hanya, a gyara kwalta, a gyara makabarta. Shine kai abin da za a yi shi. Ko kuma ka danka wa talakawa ka ce ba sadaka bace ba zakka bace, rage cutar da ake muku ne. Don su ake cuta kuɗin su taru a can. To sai ka ba su da wannan niyyar. Shi ne kai abin da za ka iya a matakin farko kafin a samar da bankin musulunci zai koya ɗauke dukiyar sa ne can. Ka ga rabu da sharri, akalla ko baka samu ladawa ai ka rabu da sharri. Wanda an ce idan ɓangala ta riba ta shiga bakinka kamar ta yi guda 36 ne. Haka yake a hadisi ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wanda ya ci kwandala ta riba kamar ya zauna yana ɗaya ba wani naira a goma ba.
An da bayanin ko kuma dai hotuna haka. To kamar yanzu wasu daga cikin kayayyakin mata na katakin nan, wato aikin sufuri wani tsuntsu ko kuma kwanuka sai a samu mai hoton wani abu mai rai. Ne hukuncin wannan?
Wannan shi ke jawo aljanu a cikin gida, suke shanye wa mata baki da fuska da waye da sauransu. Yasa ga kullum mata suka aljanu suka fi kama mata da yara. Saboda waɗannan hotuna da ake liƙawa, shi aljanu yakan ji zarni ko ƙarnin hoto. Idan aka sa hoto da wuya ka rasa aljani a gurin. Saboda hoton ƙarni yake yi, shi kuma aljanu sai dinga shaƙar ƙarnin. To sai su taru a gidan, sai su aje ɗan jariransu. To mata ku suna aikace aikace sai a taka. Ana taka musu jariri sai su shiga jikinta su murguɗe mata baki ko su shanya mata hannu. A zo a yi ta fama da ruka, a yi ta ruka, a sha wahala. Akwai ta yarinya wata ina zaune da daddare kamar ƙarfe 12 sai ana buga min gida. Aljanu sun kada ita tana ta ashariya, tana ta birgima. Muka je aka kai mata karatu a ba ta sa ɗauka. Shampo take yi, su kunna disko a gidan suna tarawa. Suka ce ga kuma hotuna an lullike. Suka ce wannan ne ya jawo su gidan kuma wallahi za su fita bai dai a kashe su. Sai da muka kai wajen ɗayan dare ana tai, ana tai, ana tai, mu karanta ayoyin alƙur'ani a cikin ruwan, mu tattaita a cikin gidan da kyar aka samu aljanu nan suka fita. Amma bayan kwana 3 sai ga wani yarinya ta sake wannan abu. Bayan kwana 3 fa wahalar da muka sha kai. To sai da aka yi waɗannan abubuwa, shi yasa mala'ika Jibrilu da ya zo ƙofar gida Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shigo mana, ya ce a'a, in dai a kare ya shiga gidan mutum to ba ma shiga. Haka nan in akwai sura na hoto a gidan mutum ba ma shiga. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka bincika gidan, sai aka samu dan kukuyo ya shiga. Sai aka kawo dan kukuyon aka yi waje da shi. Sannan mala'ika Jibril ya shiga ya ce inna la da kullu baitan fihi kalbun aw sura. Ba ma shiga gida mai irin wannan. To waɗannan mala'ika aikace aikace su kori aljanu. Amma sauran mala'iku masu rubuta waɗannan duk suna tare da kai ko ma cikin hoton za ka kwana su ba ruwan su. Amma waɗannan waɗanda su ne gad masu tsaro, idan ka sa wannan sai ka kore su.
Ko da hotunan ne.
Namu?
Ko da hotunan ne.
A liƙe a garu? A ba, ko namu ka liƙe a garu? Ai ba zai yi ba. In ka liƙe a garu ka jawo su. A?
Malam, dangane da ofis na mutanen yanzu manyan masu ofisoshi za ga hotunan kamar sarki da gwamna da shugaban kasa da sauran da suka dama. Ne hukuncin
Ka ga wannan kiristanci ne kuma. Wai tunda an sa ka aiki a ofis ko ba a yarda akwai Allah ba, to bari a sa maka wanda in ka gan shi za ka ji tsoro ba za ka cin hanci ba.
Sai a sama shugaban ƙasa da gwamna da sarki wai kana suna kallon ka. Shi yasa duk babban ofis sai an sa su. Shi ko mumini ta kai ita billahi haisu ma kunta, ka ji addinin kiristanci ne. Shi yasa wani soja da muna tattauna da shi yake cewa duk ƙasashe yanzu sun gina bisan su waye, duk an gyara komai yanzu an mai da shi daidai gwargwadon al'adar mutanen gurin. Yace mu kaɗai ne har yanzu a ƙasar ba a samu wani mai kishin addini a cikin tsarin mulki da zai kawo canji a rarraba wasu abubuwan ba. Yace mun ka je gina bisau, ka je wasu ƙasashe za ka tarar da an caccanza wasu abubuwa, hatta shiga sojojin da al'adarsu da mu'amalarsu da mutane duk an gyara. Yace amma mu har yanzu ana nan yadda bature ya kawo abin 100% yanzu shi ake yi. Shi ko ya kawo shi ne tare da addinin kiristanci.
Yanzu cewa mutum ya kawo wannan tsarin cewa a kan waɗannan abubuwan duk da sai ya namijin da
A dama saboda haka sai dai mutum kawai yayi iya abin da zai iya. Allah abin da ba za ka iya ba zai kama ka ba, amma abin da za ka iya da shi Allah zai kama ka. Yanzu da muna ganin wani sabon da ba za mu iya kawowa ba saboda sai da mulki za a kawar da shi. To amma Allah ya san ba ma so. Shi yasa kace in ka ga sabon da ya fi ƙarfin ka kawai sai ka ce Allah Allah wannan abin da ake ban shi ne aqallul imani, aqallul iman kenan. Ka kyamaci abu da ka iya cewa komai ba ko baka iya kawar da shi da hannu ba, to wannan shi ne afaful iman. Manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Sai ka kyamaci abu a zuciyarka ka ce Allah bai yarda da wannan ba. Wa zalika afaful iman. Na ƙarshen shine mafi kankanta imani.
Salamu alaikum.
Na'am.
Ana tambayar da nake akan kamar ladane masu kiran sallah. To kamar irin salatin din da suke yi bayan sun gama kiran sallah kafin lokacin da ya yi ko kuma sai ka sa a masallaci. A lokacin manzo ana yin irin haka.
Wato abin da yake faruwa a asali dai ladan ya kiran sallah guda biyu. An gane ko? In ko mutane suna sha'awar a sa karatu don kasa shagar a iya sawa. Amma idan mutane suka ce wannan karatu da ake sawa yana damun ba ku wanda zai ce karatu amfanin jama'a ne. In jama'a suka ga cewa ba sa so sai a daina sawa, in kuma suna so a ci gaba da sawa. Dan dama abin da ake gudu shine kada a hana wani bacci. Yanzu akwai wanda aka zungura masa lasifika a wajen unguwar da aka zungura masa lasifika cikin gida, cikin ƙofar gidansa irin mai zungurin nan. Sai da ana kwalla duk gidan su sun tashi. Da ƙananan yara da mata da wasu sai sun farka saboda ƙaran lasifika yana shiga cikin gidan. To shi ne yi magana kuma aka ce ba a san annabi. Da kuma jin lafiya
Gaskiya dole ne.
ka gani to haka suke yaran su a firgice suke tashi ana kwalla ba ma ga labari ya shafa shi wallahi. Ya ga ya yi asuwa ci da zabi ya ga wata ya ga asuwa ci da zabi ba ya Allah ya ga ta wannan. Ya ce wallahi 120 na siyo. To riba ta shigo. Ƙaryan 20 ɗin da kai manzo Allah ya ce za ta shigo shi ma shiga aljanna. Amma an kace kawai kai siya malam sai ka tambaye yadda na siyo shi kawai to in ya siya shi kenan. Na taɓa samu wani mai burushi, nace nawa burushi? Yace ₦50. Nace gaskiya kawai yadda ake a Zamfara. Sai ce min ₦40. Sai nace to ni ₦30 zan siya. Yace a ya za ka ce in gaya ma gaskiya kuma ka rage? Yace ai gaskiya yadda za ka siya ka faɗa. Yace eh. Nace ni kuma gaskiya da zan siya ya gaya ma. Malam sai nace ai gaskiya uku ce, gaskiya uku ce. Gaskiya? Nace ƙwarai kuwa. Sai ki bari in baka labari. Idan ka ci riba ka siyan mun kai ne? Yace yayi gaskiya. Nace in ka siyan mun yadda ka siyo kai ne? Yace yayi gaskiya. Nace in ka faɗi ka siyan mun kai ne? Yace yayi gaskiya. Yace kai da ba ciniki haka ne, ko ka mai da kuɗinka ko ka ciri, in ka mai da kuɗinka sai a juya su cikin wani kenan. In aka faɗi ba ba ka aka kuma amma dai an yi gaskiya. Nace inda ƙarya take shiga cikin kasuwanci shine nawa ka siyo, wanda ko baya halatta ka tambayi ɗan kasuwa nawa ya siyo, domin ana kasuwanci ne don a ci riba. Kuma riba ba ta da iyaka, kana iya siyo abu ₦1000 ka sai 5,000. Wasu na cewa in riba ta ninka ta zama riba. A ina ka gani a hadisi na ko alqur'ani ko alqur'ani fito ga ya mana da ka gani. Mun bincika iya binciken mu ga gurin ba. Inda aka iyakance riba mu ga gurin ba. Mun dai hadisin da ya ce Allah yana son mai siyowa da sauƙi isiyar da sauƙi. Amma babu inda aka ce in riba ta yi kaza. Inda ƙarya take shiga cikin kasuwanci kenan kawai. Ka siyo abu ₦1000 ka ce wallahi 1,200 na siyo. Kaga akan wannan kake so a baka riba sai ƙara ma 200. Yanzu kaga ka siyo ₦1000 ka ci riban nawa? 200, ka yi ƙaryan 200.
To naira dubu nan shi ne riba take shiga cikin kasuwanci. Sai kuma wajen canji, ina da kwanon shinkafa ɗaya, kana da kwanon shinkafa biyu, za mu musanye. Sai na baka kwanon shinkafa ɗaya, ka bani kwanon shinkafa biyu, to nan ma riba ta shiga. Sai dai a auna su. Manzo Allah ta ce azzahu bil zahab wal fidda bil fidda, yadan bi yadin, ko yadan bi yadin, mislan bi mislin. Duk abin da za a yi musanya na abinci sai an auna su kansu ɗaya, sannan kuma ainihin wato su zamo wato abin nan hannu da hannu. Idan ba a yi haka ba to shine riba ta shiga. Wannan shine a taƙaice, lokaci yayi.
Kana canjin kuɗi. Lala ban canjin naira 20 sai na za ka yi ba shi kafin ba shi canjin.
Ka tafi wani gurin?
A cikin shago na ne.
Abin da aka fi so idan mutum ya miƙo ma canji ka ƙirgo tukunna, sai a yi haka ka miƙa masa ya miƙa maka yadan bi yadin. Amma ka karɓi naka aka samu dogon jinkiri to riba ta shiga ta lokaci. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فصل في الطهارة. Wannan fasali ne da ke karantar da mu wato tsarki da yadda ake yin ta. Menene tsarki? Fasali kenan mai karantar da yadda ake yin tsarki. At-taharatu isman, yadda ake tsarki hawa biyu ne ko kaso biyu ne. Taharatu hadathin, akwai wanka ko kuma ba shi da alwala ya je ya yi alwala, shine misalin taharatu hadathin. Wa taharatu khabathin, da kuma tsarki na datti da ƙazanta. In akwai datti da najasa da ƙazanta a jikin mutum ya wanke su, wannan ana kiransa taharatu khabathin. Duka waɗannan kuma Alƙur'ani ya yi umarni da su, ya ce wa thiyabaka fatahhir, tufafin ka tsaftace su. Yace wa in kuntum junuban fatahharu, in kuna da jaraba ku tsarki. Dan kuma yana yaban mutanen kirki ya ce a fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. A cikin wannan masallaci na Quba akwai mutanen da suke tsarkaka, suke yin tsarki, Allah yana son masu tsarki. Wala yasihhu al-jami'u, dukkanin su guda biyun ba sa tabbata ko ba sa ingantuwa. Wanda yake so ainihin wato ya tsarkaka sosai daga ƙazanta ko ya wanku daga janaba ko daga jinin haida ko na nifasi, to duka waɗannan ba sa ingantuwa illa bil ma'i tahir, sai an aiwatar da ruwa mai tsarki. Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, na zubo da ruwa daga sama, ruwa mai tsafta mai tsarki, al-mutahhir, mai tsarkakewa kuma. Domin waɗannan sifofin guda biyu idan ruwa bai haɗa su ba, to bai zama cikakken ruwa, bai zama tahir fi nafsihi kuma mutahhir li ghairihi. Shi akan kansa yana da tsarki. A yanzu ruwan koko da ruwan koko da ruwan kunu yana da tsarki akan kansa, amma bai tsarkake wani abu, bai tsarkake wani abu ba, saboda ya riga ya zama mai tsarki, shi yasa ma za a sha, dan ba a shan najasa. الجميع إلا Bil ma'i tahir, dukkanin nau'i guda biyu na tsarkin nan ba sa tabbatuwa ko su inganta illa bil ma'i tahir, sai an yi amfani da ruwa mai tsafta garai garai, al mutahhir, wanda yake tsarkake waninsa. Sai ya ba da siffofinsa kuma, wa huwa allazi lam yataghayyar launuhu, shine da launinsa wanda ake kalla da ido bai canza ba. Idan launin ruwa ya canza da ido, ɗayan biyu ne: akwai launin da yake fidda shi daga tsarki, akwai launin da baya fidda shi daga tsarki. Launin da baya fidda shi daga tsarki, ai ana samun ruwan rijiya ja, ana samun ruwan rijiya fari, ana samun ruwan rijiya baki. In ka kalli waɗannan za ga cewa ai launin su ya canza. To amma wannan canzawar launin ba zai cutar da ruwan ba, yanayin ƙasar ce haka Allah ya halicce ta. Wanda ba aka zuba a ciki, kamar wanda aka zuba masa koko, ko aka zuba masa ko ɓarodo, ko aka zuba masa wani abu dai wanda ba jinsin ƙasar ba ne, amma in daga asalin halittar da Allah ya wa ruwan haka ya fito, wannan babu komai. Aw ta'amuhu, ko ɗanɗanonsa da baki, shi ma ɗanɗanon da baki kala biyu ne. Akwai asalin na gurin da Allah ya halicce shi, kamar da ake cewa rijiyar zarfi. Kaga an ce ruwa mai zarfi, ana nufin haka Allah ya fito da shi daga gurin da zarfinsa. Amma wanda aka ajiye, sai aka ɗebo ainihin wato a abin nan sukari aka zuba, in ka ɗanɗana za ka ji ne, za ka ji zaƙi. Kaga ya canza ɗanɗano, amma kuma ɗanɗanon ba na halitta ba ne, daga baya wani ya zo ya zuba. Aw ra'ihatuhu, ko shaƙarsa, ka shaƙa shi da hanci ka ji shi yana wani wari ko yana kamshi, an sa masa turare, ko kuma ainihin wato yana yin wani abu mai kama da haka. Duka wannan wato ainihin shi ma ya kasu biyu. Idan asalin inda Allah ya halicci ƙasar shine ya zo da haka, wannan babu komai. Amma inda daga baya wani ya zuba ya canza shi, shi ban da abin da wato yake rabuwa da shi a mafi rinjayen hali, abubuwan da suke rabuwa da ruwan kuma su zo su haɗu da shi a wani lokaci su canza masa launi. Sai kawo misalin su, kazzaiti, kamar narkakken mai. Idan narkakken mai nan da baya daskarewa, irin man gyaɗa da kalolinsa, a kaki da yana daskarewa. Man gyaɗa wanda ba sa daskarewa su ne narkakken mai, zaitu kenan. Manja ma na daskarewa. Kazzaiti, kamar dai man gyaɗa ɗin da makamantansu. Wasanni da kuma man kakide da man shanu da man ja, duk waɗannan masu daskarewa ne, da duk abin da ya kama da wani wato miya miya haka. Wadda sani da miya ko romo, duk waɗannan aka zuba romo ko miya, miyan ja ce ko miyan koriya ce, ta talaka da ta mai abubuwa, mai madubi da mara madubi. Ruwa in ɗan kaɗan ne kuma ruwan yana da yawa, to babu komai. Amma idan suna da yawa suka rinjayi ruwan, to wajibi a fita daga sha'anin ruwan, a nemi wani a amfani da shi. Wal wazahi, haka nan da wazahi, abin da ake kira wazahi shine dauɗa da ke jikin dabbobi. Akwai dabbobi suna kwanciya a guri, sai ka ga jikin su ya wani kanan da ɗaya haka yayi datti, wanda ake sa ɗan matajin kurɗin da ana kankarewa. To wannan to shi ma wannan wato datti ne, kazanta ne, in ya zuba a cikin ruwa ainihin wato ba za a amfani da shi ba. Wa sabuni, haka nan da sabulu, sabulu wanda da omo da soda da abin nan, duk waɗannan in suka zuba cikin ruwa za ga ruwan yana kumfa. To kaga ruwa yana kumfa kuwa ya riga ya fita daga asalin halittarsa da Allah ya halicce shi da ita ta ruwa, ya koma wani abu daban. Don haka shi mai tsarki ne, amma ba za a yi wato alwala ko wankan janaba da shi ba. Datti, dukkan datti shi ake kira wasahi da larabci. Dauɗa ka riga ka kai sati baka wanke ba kuma tana jikinka, sai ka kayi gusu gusu kayi datti. To wannan dattin shi ma ana wato aka tsana riga aka wanke, wannan ruwan ana kiransa ruwan ne, ruwan datti, ruwan wasahi kenan. To wannan ruwan dauɗa din ba kuma za ka wanke rigarka kuma ruwan dauɗan kuma kai alwala da shi ba, an ka kazanta ma sai ta yawa, kai alwala da ruwan datti. Yace to duk waɗannan idan ya kawo misali ne, ba wasu kenan ba, iya abin da ya faɗo masa kenan lokacin da yake wannan rubutun. Me ruwa a samu ƙari daga cikin abubuwa da yawa, shi yasa sai ce wa nahwihi, da makamantan irin waɗannan. Kaga duk wanda bai kawo ba, kana iya kuma raba su a jiki ka ce to da kamar kaza, da kamar kaza, da kamar kaza, da kamar kaza, waɗanda watakila za su yiwu a lokacinka ko su faru a lokacinka, kamar ruwan garura, ko ba haka ba, da irin su ruwan kulora da fenti da sauran irin waɗannan. Wala ba'sa bit turabi, amma babu laifi dan ta zuba a cikin ruwa, dama asali daga ciki ake ɗebo shi, ko ba haka ba ne? Ko da daga daban ne aka samu ƙasa, sai wani ya ɗebi ƙasa ya watsa a cikin ruwa, to wannan watsa ƙasa da aka yi a cikin ruwa ba za ta cutar da ruwan ba.
Lafiya ma kuma a ce an ɗebo su tare da ƙasar. Dan wani ruwan rijiyar jajaye za ka gan shi, in kai alwala da shi ma yadda ga fuskar ka ta yi ja. In ka je irin yankin ka tsaron nan da kan abin da ya haura, za ga ruwan rijiyar su mafi yawa ja ne, da yankin Sakkwato da irin waɗannan. Wal hamaki, da kuma ainihin wato ruwan kanwa kanwa, za ka ga wani ruwan yana wani kanwa kanwa haka, in ma da cikin ka yana ciwo, in kana shan ruwan rijiyar su sai ka ga lafiya ne. Ko girki aka yi shi sai ya kwana bai koyo saboda kamar an sa kanwa ne. Wasabakati, da kuma ƙasa mai gishiri gishiri, wata kuma sai ka ji tana gishiri gishiri ƙasar. To duk irin waɗannan wasu kuma suna fassara hamadin da gishiri gishirin, sabakatin kuma da kanwa kanwa din. Amma dai duk wannan ikhtilafi ne na malaman lugha, kowanne dai yana iya ɗaukan biyu. Amma dai hama'i shine wato mai kanwa kanwa, sabakati kuma mai gishiri gishiri a baki. Dan wannan duka a baki ake bambance su, dan a wajen baki ake bambance su. Wal ajurri, da kuma ajurri. Ajurri shine jar kasa ta ko laka wanda ake amfani da shi. Nan sai ya ce wal khubzi, ajurri ne a gurin. Wa nahwihi, da makamantan irin waɗannan duka ainihin wato za a amfani da su a lokacin da suka zama wato cewa a suna sun shiga cikin ruwa. Duk wanda ya faɗa cikin ruwa cikin waɗannan za a iya yin amfani da shi ba tare da an canza ko an zubar da ruwan ba. Za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen hukuncin ruwa yayi sassauci. Saboda me yasa haka? Kasar da yanzu ka je Saudiya, shi yasa nan za ka ga mu saboda tsabar ma samun ruwan, sai ka ga ko tsoma ɗan yatsa aka a yanzu ka gana a zubar ya kare ko a karya shi Allah lau a gaba a karya shi ko a hannu, ko kana yana kaka karya mu ruwa. Wani ma an ka ɗauki butar sa karya zai ce kai numfashi, ka ce ayya ko a zubar, wai kai numfashi a zuwan a zubar. Ko kuma da an hangi ɗan mai mai haka a kan ruwa sai a ce wannan ruwan ya ɓaci, zai ga an kawo bakin lamba sai a kula da ita ga baki ɗaya, saboda muna da ruwan ne. Amma da kana Makka ko Madina, yadda za ka ga mutum sai ya yi tafiya kilomita 15 kafin ya samu ruwan da zai sha. To kaga wannan kafin mutum ya hukunci da abudan da ruwa sai ya ji jiki. To shi yasa kaga hadisai duka da suka zo sai suka zo sassauci akan hukuncin ruwa, saboda ruwan wata ran neman sa ma ake a rasa. Ko ba haka ba ne? To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ba da hukunci mai sauƙi akan yanayin ruwa. Ruwan da za ka ga an zubar, shi yasa a cikin Iziya ya kawo cewa idan najasa yar kaɗan ta zuba a cikin ruwa a waje da gairi, an karhanta a amfani da shi, amma da sharaɗi sai in akwai wani a hannunka. Idan babu wani a hannunka, to wannan da ke hannunka shi za ka yi amfani da shi. Haka ne ce idan mutum ya wanka, wanka ba na ibada ba, kamar wankan shan iska ko wankan jin daɗi a cikin ruwa, kuma sai ya shiga cikin bahon ya wanka, da ya gama wankan kuma sai duba ya ga ruwan yana nan tas, to za a sake amfani da wannan ruwan a sake yin wanka ko ba za a yi ba? Sai ce shi ma kurihal isti'malu bihi ma'a wujudi ghairi, shi ma ba za a zubar da shi ba sai an nemi wani ruwan an samu. In ba a samu ba, to shi wannan din da yake hannu da shi za a sake yin amfani. Duk wannan ana daɗa sassautawa ne akan hukuncin ruwa, amma ya ga mutane suna ta ciccilar da ruwa, suna ta ciccilar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai alwala da kofi da yake yi, in zai wanka da cikin kwanon sha yake yi. Saboda mu ne za ku ga mutum ya cika botiki haka ki ko ya shiga baho ya cika botiki biyar, ya tafi dindin ya iya awa ɗaya shaya tana wanke shi. In ba ta sa ruwa ake sai ya duro. Amma tun da ya samu ruwan arha sai ya dinga banzatarwa. Shi yasa mai risala yake cewa wato yawaita zubar da ruwa ma guluwi ne a cikin addini, ma'ana saban Allah ne. Yawaita zubar da ruwa ba mai amfani ba, kawai kai tafa taka, kai tafa taka da ruwa kawai sai ka karar da shi. To wannan yake guluwi ne a cikin addini. Kuma an fi so a dinga yin sa baina zalika sabila, kada ka karanta ruwan yadda ba za ka fita ba, kuma kada kai ka yawaita shi, kai ta ɗaura, kai ta ɗaura, sai ka ce wannan ba za ka ƙara yin datti ba. To wannan duka karantarwa ce da tarbiyya irin ta ainihin wato addinin musulunci. To anan za mu tsaya. Wa alaikum assalam. Na'am.
Idan mutum ya samu kansa
Na'am.
kuma lokacin sallah ya kai, idan bai samu ruwan da zai wanke wannan, ya inganta ya amfani da wannan tufafi ko sai ya jira ya tsarkake shi?
In dai lokaci zai fita sai ya amfani da su haka. Da Allah ta'ala ya ce fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. In ba ku sami ruwa ba to ku taimama. Kaga taimama kuwa ai ba a wanke tufafi a lokacin taimama. Taimama kawai fuska ake shafa wa ƙasa, Da hannu in an shafa kasa an bushe, sai a shafa a fuska, a shafa a hannaye, shikenan. Kaga ba maganar tufafi ba. Tunda aka ce sai dai to ba za a yi sallar tsirara ba. Shi yasa ne za mu zo nan gaban da mai aka gani yake magana, idan mutum yana da tufafi tsaftatattu ya sallah da su, in ba shi da su sai masu najasa, kuma ya ga cewa kafin ya yanke su lokacin sallah zai fita, to ya amfani da su haka. Kai in ma ba shi da tufafin sallahu yana ya sallah zindir, in ma ta kama ya sallah zindir ba tufafin, to mutum ya rufe idon ya shiga duhu ya sallah. Najasa ɗaya ce, ko fitsari ko kashi su ne najasa.
Ala, to idan ya kasance kamar maniyi ne?
Mani ana magana akan mani cewa abin nan bawali ya tabbata najasa ne, mazi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce najasa ne, kashi ya tabbata a ce najasa ne. Amma shi ruwan mani wanda Allah yake halitta mutum da shi, shine malamai suka magana guda biyu. Wasu suka ce najasa ne, wasu suka ce ba najasa ba ne. Wanda suka ce najasa ne aka ce to tunda Qur'ani bai ce masa najasa ba, hadisi bai ce masa najasa ba, ku me yasa kuka ce masa najasa? Sai suka ce abin da yasa muka ce masa najasa saboda suna fitowa tare da mazi. Tunda suna fitowa tare da mazi ba za a iya bambance wannan yafi yawa ba. Idan mazi ya fi yawa sai an zai rinjaye shi ya zama najasa. Domin ka ce asalin mani najasa ne, kamar ka ce asalin kowane mutum najasa ne. In ko ka faɗa haka ma za ka iya rinja. Domin kaga Allah ya ce alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, shin mutum ba daga mani aka yi shi ba? Min nutfatin min nutfatin. Allah ya ce na halicce ku daga mani. To in an ce mani najasa ne, waye ke nan najasa? To yaushe kuma mai tsarki? Kuma Allah ya ware mushrikai ya ce innamal mushrikuna najisun. Bai ce mu dukkan mu najasa ba ne, sai ya ware kafirai ce, kafirai ne najasa. Mu musulmi ke nan ba najasa ba ne, masu tsarki ne. Ashe ka ga najasa a aqida take, a aqidar su ne suka zama najasa. Mu kuwa tsaftatattu ne tunda muna cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Dan haka malamai suka rinja da cewa asalin mutum ba najasa ba ne, ma'ana asalin abin da aka halicci mutum da shi ba najasa ba ne. Dan haka mani shi kadai kawai ana wanke shi ne saboda tsafta, amma ba saboda ana wanke najasa ba. Mazi kuwa shi ne tunda shi ba a halitta mutum da shi. Shi ne hadisi ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga wa Sayyidina Ali ka wanke gabanka ka kuma tsaftace saboda mazi najasa ne. Wannan shine wato bayanin da ya tabbata a cikin hadisai da sunna, za mu zo kan insha Allah. Wannan hadisi ba mani kadai aka wani, amma da waji da bawali da bayan gida da mazi waɗannan duk najasa ne. Mani kadai shi ne kawai aka ja a kan.
Kenan idan mutum ya sallah da shi a jiki, misali kamar ya fashe ne nono ya ɗau lokaci ba amfani, ya sake sallah.
Ba sai ya sake sallah ba. Za mu ga inda Aisha take cewa tana gani a cikin tufan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta sa ɗan yatsa ta kankare, ta kankare, ta kankare, ta bushe. Kaga najasa za a kankare ta. Inda najasa ne me ya kamata a yi? A sa ruwa a wanke. Zai mun ta ga kashi a tufanka in ka kankare za ka sallah? Sai ta sa a ruwa ta jirge ya fita sosai. Amma tun da aka ce an kankare kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki tufan ya sa yi sallah da shi. Da najasa ne da sai ya gani, in ma bai gani ba to Allah zai aiko mala'ika ya nuna masa cewa a jikin tufanka akwai kaza. Dan ya taɓa yin sallah takalminsa akwai ainihin wato najasa. To sai mala'ika Jibril ya sako ya mai ya cire. Alaikum salam. Har ya haka na? Wata kila ya bai da mata.
Kamar an wayi gari mutum yana da janaba.
Na'am.
Sai ya ji an da sallah.
Na'am.
Sai zo ya ce maka ya zo yi sallah.
Ba abu ba. Wanka zai yi ko da zai rasa jafi. Abin da yasa ake ce mama in lokaci zai fita ba in jafi zai tsere ba. Akwai banci tsakanin fitan lokaci da tserewar jafi. Suna da bambanci ko? In lokaci ne zai fita shi ne ainihin wato kuma ba ruwa. Shi ne aka ce ya yi taimama.
Amma sai in ba ruwa.
Yawa sai in ba ruwa. Amma in da ruwa ai fitan lokaci ɗayan biyu ne, ko kayi da gangan ko kayi da kuskure ko da mantuwa. In da kuskure da mantuwa ne ko lokaci ya fita Allah ba zai kama ka ba. Sai zauna kawai yana kallon rana tana fitowa tana fitowa sai ta zo dab za ta fito sai tashi da gudu wai sai wannan dama sai ya shiga jahannama. Haka Qur'ani ya faɗa masu wasa da sallah ɗan jahannama ne. Fa khalafa min ba'di khalfun adaa'u salata wa tabu'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Gayya ba ta arziki ba wani rami ne a jahannama sunan ta gayya.
Bara, kuma kan bayanin suna dan yana da hujja.
Gayya tsiya ce a ciki.
Shi ne tambaya kan suna. Allah
Ya ce an yi haka?
yawwa. Ya ce za an ba hanya ne.
To ai lacca ce ta awa guda. Lacca ce ta awa guda sai dai a bashi a taƙaice. Abin da ake kira suna shi.
Shine idan Allah ya baka ɗa, ka samu kyakkyawan suna ka sa masa. Wannan ka yana farawa tun lokacin da ka gama matarka tana da ciki, sai ka fara tunanin in namiji ne, cikin sunayen annabawa ko sunayen sahabbai ko sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai mutum ya fara shiri. Kai, kana ma iya sanya sunan tun kafin a haifi yaron. A ina ka samu wannan? A cikin Alqur'ani. Allah ya ce: ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Yace: ya kai Yahya, ina maka bishara da samun ɗa, ismuhu Yahya, sunan ɗan Yahya. An haife shi? A lokacin da ake wannan bayanin an haife yaron? Ba a haife shi ba. Haka nan mala'iku suka zo suna wa Annabi Ibrahim bishara a cikin suratul Hud. Sai fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaqa, fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara Ishaqa Yaqub. Allah ya ce matar ta kai mai shi, sai na baka bishara cewa za ki haifi ɗa Ishaqa, shi kuma zai haifi ɗa Yaquba. Ina Ishaqa, ina Yaquba? An yi sunan wa kenan? An yi sunan ɗa, an yi sunan jika, tun ma ba haifi ɗan ba, balle ya haifi jika. Amma da sun ranar da aka haife shi alaka ba suna, shi ma za ta Alqur'ani cikin suratu Ali Imran. Allah ta'ala ke ba mu kissa Maryam lokacin da take cewa: wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Allah na sanya ma ƴata yanzu yanzu suna Maryam. Ibn Kathir yake da wannan wasu malamai suke kafa hujja cewa za ka iya sa ɗanka suna ranar da ka haife shi, musamman in kana jin cewa idan ya kwana biyu wani za su samu sunan da ba shi ne ba. Dan kana haihuwar ɗaran Lahadi, in baka gaggawa ka riga ka ambaci sunan da wata ran sai a samu ɗan Ladi. Kuma mai ruwa ko ka sa sunan ba za su bi shi ba, ɗan Ladi ne zai samu sa.
Kai mana ko kayan gaggawa sa masa suna ba za ka
Za ka samu ɗan Ladi. Ran Talata ne a sa masa ɗan Talatuwa, ina da a sa masa Talatuwa. In Laraba a sa masa Balarabe ko a sa masa Balarabe, Alhamis a sa masa ɗan Lami, ina da a ce masa Lami. Ranar Juma'a a ce masa ɗan Jummai ko ɗan Juma, da ta ce masa Jummai ko Jummalo, ko ɗan Asabe ko Asabe ko Asibi ko Sibiti, duk ana sawa. To kuma suna an fitar a sanya dai wanda yake mai albarka. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yaji mutum yana da suna in mara kyawu ne yakan cire ma isa masa wani nan take. To sannan kuma ana iya sa suna washe garin haihuwa ma, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a cikin Sahih Bukhari ya sanya ma ɗansa Ibrahim Mu'azzam. An wayi gari da asuba ya tara sahabbai ya ce: jiya da daddare matata, jiya da daddare kai an mun haihuwa, Mariyatul Qibtiyya ta yi haihuwa, na sanya masa ɗan sunan babana Ibrahim. Sai sahabbai suka taya shi murna. Haka ya zo a cikin Sahih Bukhari, Abu Talha ya haifi ɗa, sai yake ga dabino a tafi da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa masa albarka. Da aka zo sai Annabi ya tattauna dabinan, sai ya ɗebo ruwan dabinan da yawun bakin sa mai albarka, sai ya saka a bakin jaririn, ya mammotsa, ya mammotsa, sai ya kalli yaron ya ce: yaran Madina ga su da ɗan san zaki zaƙin dabino. Sai ya ce: na sanya maka suna Abdullahi. Nan da aka fara kiransa Abdullahi. Nan da Ash'ari ya haifi ɗa, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, nan take Annabi ya sa masa Abul Munzir, ya sa masa dabino a baki, ya masa Abul Munzir. Sai hadisi ya zo in ba a shirya sunan ba a bar shi sai bayan kwana 7 sannan sai a sa suna. Duka waɗannan uku sun tabbata: kafin haihuwa, ranar haihuwa, wace garin haihuwa, har zuwa kwana 7 kuma shine ƙarshe. Kafin kwana 7 inda ana buƙatar shawara kenan, ba a yanke ba, uwa tana a sa kaza ko tana a sa kaza, dangi dan kuma kowa zai kawo nasa sunan, sai ga abin ya zama kamar wani zaɓe. To wannan sai a bari sai kwana 7 ta cika, sai mutum ya sa ma ɗansa sunan da ya ga ainihin wato sun yi ittifaki, wato kuma yana da kyau. Ko ya je shawarci malamai: an haifa min ƴa mace, wani suna kuka gani? Za a koma kuka sunan karya mage, sai a sanya mata kalbu, a sa ma yarinya kalbu.
Akwai kalmi.
Ka gani ko kuma ana lamma ya sa lantana awalan yara alƙawa ba kenan, ko a sa mata Nadiya, san ya taɓa Nadiya, Nadiya ba kula kenan gurin zama. Mutane sun ɗauka ko Fir'auna zai ga sa mutum Fir'auna ko Najiba ko da irin wasu sunaye waɗanda zai da kaje su ka san ba masu tsafta ba ne. To da haka ake son a zaɓo mutum suna mai kyau. To in bakwai ta cika, abu biyu ne ke kan mutum: sanya masa suna da kuma yanka masa rago. Sanya masa suna da yanka masa rago. Abinda ba a samu ba har yanzu a littafi, wanda kuma duk wanda ya samo mana ko a wani littafi, to mun yi alƙawarin za mu masa tukuici har sai ya gode. Shine a tara jama'a a raba alewa, a raba goro, a ce an yi suna. Wannan abin ba a taɓa ganin sa a rubuce ba.
La Izziya wala risala wala askari wala muktasar wala ainihin wato a risala, babu a hadisi, babu alqur'ani, babu a cikin. Sai aka rasa haihuwa kamar kuwar hannu ku ga saboda hidimar da take kai. Sai ya ba da kuɗin liman, sai ya ba da kuɗin ainihin wato liman, sai ya ba da, sai ya sai alewa dole, ba dole ba ne. Sai ya sai goro dole, wannan duk ba dole ba ne. Sai ya yi abinci dole, duka wannan ba dole ba ne. Duk hadisi bai zo da su ba, Qur'ani bai zo da su ba. Malaman fiqh, Imamu Malik bai ce ai ba, Imamu Shafi'i bai ce ai ba, Abu Hanifa bai ce ai ba, Shafi'i bai ce ai ba. Duk cikin malaman nan gaba sai babu wanda ya ce ai. Ana yi ne al'ada. Su malamai da suka fa ƙasar nan da aka fara, an fara ne don kyautatawa, daga ƙarshe kuma sai abin ya zama wajibi. To malamai kuwa suna faɗa da dukkan abin da ba wajibi, Allah bai tsora mutum wajibi ba, daga baya wasu ne su mai maka da shi wajibi. Wannan ne yasa malamai suke kyamar mutum ya takura wa kansa sai ya wani abin da bai dace ba. Amma idan kai ba kan kanka yalwa ta same ka ba dole ba, ya baka ɗakana wa Allah godiya. Ko ka sa aka yi abinci ka gayyaci mutane suka ci kamar da sahabbai suke yi. Masu yalwa daga cikin su idan an mutu haihuwa ko sun yi aure sukan tara jama'a su ba su abinci su ci lillahi, amma ba akan dole ba. To wannan shigo da abin dole, wannan shine abin da malamai suka ce duk wanda yake da dalili an ba shi shekaru ije in nemo shi. Domin mun karanta mai Izziya, mai risala, mai akari, mai Akhdari ya ce wala yuhillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Ba ya halatta idan mutum zai yi har sai ya duba ya ga ina hukuncin Allah yake, me Allah yake ayi, abin da Allah yake ayi shi za ka yi. In kuwa mutum ba shi da dalili, to ko da zai yi kada ya ce Allah ne isa shi. Don ya fi kyau ka yi abin ka kai kaɗai ba tare da ka ce Allah ne ya sa mutu babu dalili. Wannan shine bayanin da malamai suke. Don haka akwai sa suna, akwai ta hamiki wanda ake sa dabino a baki a yawancin addu'ar albarka, akwai kuma yanka rago an yi wato kwana 7 ko bayan har zuwa kwana 7. Kwana 7 nan da aka ce wani samma a ambaci sunansa, malamai suka ce ainihin wato kai za ka zo cikin masallaci bayan an idar da sallah ko da wani lokaci sai ka ce jama'a to Allah ya mun haihuwa kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, Allah ya mun, Allah ya ba da da na sanya ma ɗan nan suna kaza, don haka ina roƙon ɗan uwa su masa addu'a Allah ya masa albarka. Shikenan kowa sai ce to a bani a shi amma haihuwa duka sanarwa jama'a don su kai a kamar na an masa haihuwa. Haka nan aure ma yasa ake gayyatar jama'a don su shaida ta yi aure. Me yiwa a cikin waɗanda ka gayyata lokacin taron auren nan wani zai addu'a ya ce Allah ya sa masa albarka kuma Allah ya karɓi bakin sa ya albarka. Shi yasa ake son gayyato jama'a cikin aikin alheri. Dan wani in yayi addu'a yana can baya ma ya kila an ture shi, amma shi ne original ɗin a wajen Allah. To wannan yasa ake yi, amma ba dole ba.
Ba laifin yin tawakkali kamar kai malamin an yi mana haihuwar mu kawo yaron wajen ka.
Yasa wasu malamai suke cewa wannan abin wasu na cewa kususiya ne ma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, don shi ya yi bakin sa na musamman ne, babu irin sa duniya. In wanda ce a'a eh za a iya duk da haka, mu ma ba sai dai dan baki bakin namu a dan tattauna hakan da abin nan da a tatta.
Ana matsayin hudubar to da ake a
Alaikum salam.